Duhun dare.
Ai dole in bar gari. Na ba zai yi ba. Yau an bige wannan, gobe an bige wancan. Ai dole in bar gari.
Duhun dare, duhun dare.
Zaune muna fake a gurin nan ma muna hutawa, amma baban ka ɗazu ya zo neman ka, ya zo yana mana wani amma.
Haka wai kawai.
Ni na so ma in ɗan mai kawai na yi fuska ne ba, shi yasa dama ni na ɗan yi fuska kawai na bar shi.
Ai kai ka san tsofaffin nan sai ana ɗan fuskewa kawai.
Ba ke hakan za a dinga musu, amma ka san wasu 'yan neman magana ne. Amma duk wanda ya zo neman magana ba za mu gaya mai ba.
Subhanallah, ɗan ilu, ɗan ilu, kai ne nan ina ta neman ka a gida, an faɗa maka zan yi tafiya ban ganka ba.
Kai ɗan ilu, wannan kuma waye zo yana gaya mana haka?
Ɗan ilu, na zo ina neman ka kuma ban ganka ba, in faɗa maka zan yi tafiya. Subhanallah, kai kuma kana ɗan uwa musulmi, kana musulmi kana irin wannan.
Kai ɗan ilu, wai waye wannan ya zo yana gaya mana ma haka ne ma?
Wannan wani garan yayana ne can, shi ba shi da wani aiki sai shi ba shi da wani aiki sai nuna wani ustaz ustaz kuma macuci.
Ya fa mu saita mai hanya fa, yana mai da mu kaman ba mu san abin da muke yi ba kenan.
Kai ɗan ilu, yanzu ni ne kake gaya ma haka? Ina yayanka kake gaya min macuci? A lallai wuyanka ya isa yanka. Zan nuna maka na isa da kai. Lallai zan nuna maka. Kai sai min je gida na nuna maka. Sai min je gida na hukunta ka. Zan nuna maka lallai ni yayanka ne.
Kai ya aka yi ne wai kai ka zo kana riƙe shi kana mai wani abun nan ne? Ya kamata fa wannan fa a ɗan kai da ƙanin naka ya kamata a ɗan koya mai hankali fa wannan fa.
Ni da ƙanin nawa, ni da ƙanin nawa.
Tunda ya zo jangul ne ya kamata a nuna mai fa.
Ƙanina ne fa. Ɗan ilu, ɗan ilu.
Sake shi.
Ni da ƙanin nawa.
Eh, na ce ma ka sake shi.
Ni da ƙanin nawa.
Sake shi.
Ɗan ilu, ka gaya mai matsayi na abunka kuwa.
Za ka sake shi ne ko yaya?
Subhanallah, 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 subhanallah.
Ga maganin ka nan dai.
Wal iyazu.
Wannan ya kamata a mai.
Yauwa, ga maganin
Wayyo, wayyo, subhanallah.
Kai wannan ka bar shi yana raina mana wayo ɗin nan.
ka mun daidai, dama kai ne maganin shayi. Dama ina duba mai sabida gida ne, kai ne maganin shi, da na taɓa shi yanzu sai a zo a samu wani matsala.
Ai gwara ma haka yanzu ko kun je gidan zai fuska yi ba zai ma komai ba. Zai daina ma irin wannan. Yauwa ga shi nan kayan sai ka tafi mai da shi tunda ya riga ya sa ta.
A wannan kayan ka bar su a nan kawai.
Amma fa ba dan nashi ba ne fa kayan ma fa eh sai fa an yi gaba da shi fa dan dai babanka ne ka je mai da shi gida.
A ba babana ba, yayana dai.
To ko ma ya ne ma dai kawai ka je mai da shi.
Asada ga mai rabo taki ne, kazan da ba ta kwai shiri. Faɗan kura da raƙumi aiki ne, jirgi a kan ruwa riski ne. Eh, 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 duhun dare, ah, duhun dare, eh, eh, duhun dare, ah.
A duhun dare, duhun dare, duhun dare, a duhun dare ake ta'addanci.
Anaji Kola Taraza, Tubani Wuska Taraba. Bacci kamashi, bacci kamashi, bacci.
Jakka da ba shi da aiki sai zalunci a duhun dare, baya duba marayu a duhun dare, baya duba ƙananu a duhun dare, baya tausaya wa tsofaffi a duhun dare. Jakada, jakada, duhun dare, duhun dare, jakada.
Bacci kamashi, bacci kamashi, bacci kamashi, bacci kamashi, bacci kamashi, bacci.
Bacci, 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 bacci.
Hasada ga mai rabo taki ne, kazan da ba ta kwai shiri, faɗan kura da raƙumi aiki ne, jirgi a kan ruwa riski ne. Eh, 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 duhun dare. Eh, eh, eh.
Kai yaro, wane ya gaya maka za ka iya guduwa ma Siza? Waye faɗa ma takobin Siza yana da sauƙin mallaka? Waye faɗa ma in ziga ka dai a kwance, amma ba abin da za ka iya yi. Yanzu zan gama halukin da ya isa ya sani fasa ɗaukan takobina.
Kakka ce za ka raba da mallaki na, ka kunce ni,
Yi mun shiru. Ba iya mallakin ka zan raba ka da ita ba, hatta ɗaukanta da kai yau zan sa ka manta da shi.
Ya!
Bayan wani lokaci.
Kai, ana nake, ana nake nan, ana nake nan. Ɗan Sara, ɗan Sara, ɗan Sara. Ya za a yi wannan ya zo ya ajiye ni a nan bayan ban san kan wannan dajin ba, ta ya za a yi na koma gida? To ni wata hanya ma zan bi a nan? Ɗan Sara! Ɗan Sara! Ɗan Sara! Ɗan Sara! Ɗan Sara! Ɗan Sara! Wayyo Allah na! Ɗan Sara! Ɗan Sara! Ba wata hanya mai sauƙin bi, to ni ya aka yi ma na zo nan? Lallai akwai aiki a gabana. Wannan hanyar ta iya yiwuwa ta fidda ni. Bari mu gani. Inda na san haka zai faru da ban shigo wannan dajin ba. Ya zan yi in koma gida? Kai, Allah na gode ma. An rabu da ɗaya, saura kuma neman hanya. Kai, amma wannan yaron har in Allah ya sa ni koma gida lafiya, zai sha mamaki. Ɗan Sahara, ni zai ma wannan abun? Cap!
To, yanzu bari in huta in tashi in ci gaba da fafutuka, ko Allah zai sa in dace a neman hanya na komawa na gida.
Jakada. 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 A duhun dare, duhun dare, duhun dare, a duhun dare ake ta'addanci, duhun dare, a duhun dare ake zalunci, duhun dare, a duhun dare, a duhun dare, a duhun dare ne, a duhun dare, a duhun dare ne, a duhun dare. Jakada ba shi da aiki sai zalunci a duhun dare. Baya duba marayu a duhun dare, baya duba ƙananu a duhun dare, baya tausaya wa tsofaffi a duhun dare. Jakada, jakada.
Najibas.
Ina jinka Ragas. Yaron nan ya dawo a fusace. Menene ya faru?
Na lura yaron nan ba zai iya kataɓis ba game da wannan aikin.
Yanzu wani mataki ne za mu hau domin mu magance wannan matsala?
Na ɗau alwashin hukunta Siza kamar yadda magabatanmu suke hukunta duk wani wanda ya yi bori ga al'adunmu.
To ya al'amarin Jakada yake, kuma yaushe ya dawo, menene manufarsa?
Ba a jima ba, sai dai ya zo da wasu tsimfirai wanda ban gane musu ba. Duk wani salo da yake namu yana iya irinsa. Sai dai har yanzu manufarsa bata canza ba. Manufarsa bai wuce ya mulki nahiyar nan namu ba, in ya samu dama ya haɗa da duniyar nan gaba ɗayanta.
Yanzu ina Siza yake?
Siza! Yau ɗin nan nake so na kiraye Sizari domin da shi za a ƙarasa wannan yaƙin.
Ragas, dole in shiga cikin wannan yaƙin.
Ina! Najibas, ko da magabatanmu suka raba mu sun yi aiki da hankali. Don haka ka tsaya ka ci gaba da ba da maganinka domin taimakon al'umma.
Na Ragas, hannu ɗaya baya taɓa ɗaukan jinka.
Ya bayyana dole in fita domin kar ya cutar da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin na fara cewa komai, zan ce muna godiya masoyan.
On the beat.
Mun zo muku da wani gagarumin shiri wanda muke sa ran za mu fara nan ba da daɗewa ba. Sa'an nan kuma muna miƙa godiya ga waɗanda suka yi fim ɗin Duhun Dare, suke kuma yi mana fata na alkhairi da godiya, suna da masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, muna godiya a gare ku. Sa'an nan kuma ga mai buƙatar ya yi rijista a cikin wannan ƙungiyar namu, ƙofa a buɗe take. Muna sa ran nan da ɗan wani lokaci za mu fara sabon shiri, ko sabon series da muka rubuta. Muna sa ran nan da ɗan wani lokaci za mu fara. Ga mai buƙatar fita a cikin wannan sabon series ɗin namu ko ya rijista da ƙungiyar mu na Marina Film Production, zai iya zuwa ya sami Habu wanda ake kira da Nacho, wanda yake aikin takalmi a ƙofar gidan Sarkin Kara, ko kuma ku bibiye mu a namba kamar haka: 091 693 62, ko kuma ku bibiye mu a namba kamar haka: 070 84 20 24 44. Muna godiya a gare ku. Ni ne darakto a cikin fim ɗin Duhun Dare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa ga masoyanmu, muna miƙa saƙon farin ciki da muke yi game da masu nuna mana fina-finan da muke yi suna yin kyau.
Sannan kuma ga masu nuna mana muna ƙoƙari, ga wanda suka san wahalar abin suka gane cewa muna ƙoƙari, muna godiya a gare ku. Sa'an nan kuma muna sa ran za mu buɗe sabon aiki, sabon series. Ga mai buƙatar shiga wannan series namu, ƙofa a buɗe take. Ga mai buƙatar ya yi rijista a cikin ƙungiyarmu na Mariri Film Production, shi ma ƙofa a buɗe take. Zai iya zuwa wajena ko kuma ya zo ofishinmu da yake ƙofar gidan sarkin Karan Mariri domin yin rajista. Ƙofa a buɗe take. Ga mai buƙatar a tallata mashi wasu wani business nashi, shi ma ƙofa a buɗe take. Muna talle, muna dai sauran abubuwa, ko magani kake siyarwa ko wani abu, duk wani abu da kake da shi za mu iya tallata ma. Muna godiya a gare ku. Mun gode, mun gode. Ni ne director a cikin fim ɗin Duhun Dare, Duhun Dare. Hasada ga mai rabo taki ne, kazan da ba ta kwai shirgi. Faɗan kura da raƙumi aiki da jirgi a kan ruwa riski ne. Eh, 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 Duhun Dare, eh, eh,